Wannan kawai za su haifar mana da wani rikici ne. Babu inda ake kashe Kirista a Najeriya irin kisan wai dan yana addinin Kiristanci, babu. Bal ma inda adalci za a yi ko ƙara za a kai, musulmin Najeriya ya kamata su yi ƙarar Kiristoci irin kisan da suke musu a Kaduna, irin kisan da suke musu a Filato, irin kisan da suke musu a Taraba, irin kisan da suke musu a kudancin ƙasa. Da addinin namu na Musulunci da addinin Kiristanci, duk in ka karanta shi da kyau, ba inda aka karantar da ta'addanci ko kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Ba mabiya Yesu na hakika ba ne, dan Yesu bai yarda da wannan ba. Muna faɗa da Masussuka ne akan zai ruguza addinin Musulunci, abin da aka mu dogara da shi a Musulunci, wanda in yayi nasarar rushe Bukhari da Muslim, to yayi nasarar rushe Musulunci gaba. Wuta ce Masussuka ya hango za ta cinye shi, za ta murƙushe shi, to sai yake ganin bari ya tashi ya nemi jama'a, don wannan ritayar da yake cewa zai wa mutane, to wannan lokacin ritayar tashi ne Allah ya kawo. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Da farko sunana Usman Hamza Albayan, CEO na Usman Albayan Islamic Da'awa Foundation, wanda nake zaune a garin Abuja, kuma ni haifafen Ikara Local Government, jihar Kaduna. Gaskiya Masussuka na yi maganganunsa musamman a 'yan kwanukan nan, dubi da tun farkon kadiyar Malam Lawan Triumph har kuma zuwa aka ƙare, ba don komai ba saboda yana cikin waɗanda a yau Kiristoci suke amfani da shi wajen ganin an ɓatar da haƙiƙanin addinin Musulunci wanda yake ingantacce. Kuma duk wanda yake Najeriya zai yarda da ni akan wannan maganar cewa Kiristoci suna amfani da shi. Kowa ya ga abin da ya faru a jihar Kano, ta yadda ya ɗebi 'yan Ƙadiriya da wasu daga cikin 'yan ɗariƙu ya kai su har gaban wasu Kiristoci, wasu fastoci. Wannan ya nuna cewa aiki tare suke. Ciki na ga wani tsoho da ake cewa Makwarari, har yana cewa su da 'yan ɗariƙa da 'yan ƙalaƙato da fastoci idan za su yi wa'azi za su riƙa haɗuwa tare. Saboda wai cikin maganar tashi, in ta inganta nake ce wai duka kowa yana yi ne, babu wanda ya san daidai ko wanda ake akan daidai wai sai Allah. Kaga wannan ƙarya ce. Kuma mun san cewa addinin da Masussuka yake kai ba addini ba ne. Inna dina inda Allahil Islam, Allah ya ce. Amma har wai musulmi ya ce wai da mu da Kiristocin nan da 'yan ƙalaƙato da kaza, wai Allah kaɗai ya san wanda yake kan daidai, wannan ƙarya ne. Gaskiyar magana nan ba daidai ba ne.
Amma misali sai a yi mamaki ka zo haka kawai ka jingina Masussuka cewa ana amfani da shi wajen kamar ɗauke hankalin mabiya addinin Musulunci, la'akari da cewa baka da wata hujja ko kwakwaran dalili da ka riƙe, kawai ka shata ne ka faɗa.
Hujjar a fili take. Inda da ne misali na faɗa, za a buƙaci in kawo dalili. Shi kuma dalilin akwai shi. Duk mai bibiyar karatuttukansa zai ga Masussuka yana ƙoƙarin rushe abubuwan da su ne haƙiƙanin addinin Musulunci.
Kamar me da?
Kamar rushe Bukhari da Muslim da dukkan sauran littattafan da shi aka gina fahimtar Alƙur'anin da yake cewa yadda da Alƙur'anin. Domin Ƙur'ani wani irin littafi ne da yake dunkulalle, babu yadda za ka fahimce shi sai ta hanyar waɗannan hadisai. Hatta su sahabban Annabi da suke Larabawa, akwai ayoyin da sun gagari fahimtar su sai da Annabi ya musu bayani, ya musu fitar musu da shi. Wannan bayanin na Annabi kuma shi ake kira hadisi. Bayanin yakan zo ko a cikin magana, ko a cikin aiki, ko a cikin tambaya da za a yi wa Annabi ya tabbatar da abin. Wannan shine ma'anar hadisi. To akwai waɗannan hujjojin da haka ƙoƙarin ruguza waɗannan littafan da yake ai taimakawa addinin Kiristanci ne. Sannan na biyu, yanzu ai baka da dalilin da ya wuce yau dai ga Masussuka ya tashi ya tafi coci. Ai baka da wata hujja da ta wuce.
Ina jin ko baka saurari kalamansa ba, yana maganar zaman lafiya. Najeriya ƙasa ce ta kowa da kowa, wadda kuma babu addini ɗaya da ta ce shine addinin ƙasar. Musulmi da Kirista suna da
Ai in ana maganar zaman lafiya, babu mai son zaman lafiya irin musulmi. Tun asali musulmin Najeriya ai mutum ne mai son zaman lafiya. Ka je ka karanci duk tarihin yaƙin da aka yi tsakanin musulmai da waɗanda ba su ba. Ka bibi tarihin ka ga shin musulmi suka fara neman rigimar ko Kiristoci waɗanda ba musulmi ba. Ka je Zangon Kataf, ka je Filato da abin da ke faruwa a yanzu. Shin musulmi da nan irin Kaduna, wato ainihin kan hanyar nan ta zuwa Abuja, ka bibiya ka gani, shin musulman ne suke tada rigima ko waɗanda ba musulmi ba ne ke tada rigima? Su aka sani da rikici, su a sani da kashe musulmi. Kwanan nan sun kashe wata mota guda a hanyar Filato, mota guda ta musulmi daga jihar, daga Kaduna, daga Zaria, sun kashe su, kuma har ma sun yi firi a kotu.
Amma misali, shi Masussuka, wacan ziyara da ya kai, mabiya addinin Kiristanci sun gamsu, sun ji daɗi da yadda ya kawo, saboda a baya malamai ba su cika zo musu don a sami irin wannan fahimtar.
Ai tun kafin ma ya je, wasansu sun fito sun yi magana cewa wannan malamin Masussuka ya kamata duk wani Kirista ya alfahari da shi kuma ya taimake shi, saboda ai sun gamsu da abin da yake ruguza musulunci kuma sun gamsu abin da yake yi yana rage musu aiki ne a matsayinsu na su Kiristoci, don shi ma kai tsaye musulunci yake yaƙa.
Sai ai baya hayaniya. Ma kana fakewa ne fa, kamar yadda ɗaliban Masussuka suke faɗa da sunna, kana ƙalubalantar abin da yake da daidai kai tsaye, kuna ƙalubalantar abin da yake wanda kuma shi yana kawo addini.
Yana daga cikin abin da hatta 'yan ɗariƙun ba su fahimta ba. Yaƙar Masussuka da muke, sun ɗauka muna yaƙar Masussuka ne don yana taɓa 'yan Izala. A'a, ba mu da abin da Masussuka yake bai da alaƙa ma da Izala, domin Bukhari dai ba 'yan Izala suka rubuta shi ba, Muslim ba 'yan Izala suka rubuta shi ba, haka sauran littattafan nan duka ba na 'yan Izala ba ne. Saboda Izala dai ai dai magana ne na ita Izala a karan kanta da kafata gaba ɗaya shekara 40 da wani abu ne. Amma mu muna faɗa da Masussuka ne akan zai ruguza addinin Musulunci, abin da aka mu dogara da shi a Musulunci, wanda da shi muke bauta wa Allah. Waɗannan littattafan da su ne aka gina fahimtar duk wani abu da ya zo a Ƙur'ani. Shi Masussuka yake son ya ruguje, ya rushe, wanda in yayi nasarar rushe Bukhari da Muslim, to yayi nasarar rushe Musulunci gaba ɗaya.
Dama ya ce kafin zuwan
Sai Ƙur'anin ya koma kamar Bible a hannun Kiristoci. Kaga ga littafin a hannunsu, amma kuma ba sa fahimtar komai, ba sa fahimta, kamar yadda Allah ya kira su a Ƙur'ani a dalina. Ba a karanta littafan, sai dai fasto ya duba ayar da ta kai daidai da son zuciya ko ra'ayinsu ya karanta. Amma yadda muke ɗaukar Ƙur'ani daga farko zuwa ƙarshe, ba sa wa Bible irin wannan karatun. To abin da zai mayar da musulmi kenan idan aka koma ƙin amfani da littattafai na hadisai, aka koma Ƙur'ani. Da haka su 'yan ɗariƙa sun ɗauka muna faɗa da Masussuka ne wai dan yana yaƙar mu. A'a, muna faɗa da shi ne dan yana yaƙar abu littattafan da da su ne aka gina musuluncin da muke yi, har su 'yan ɗariƙa.
Na yi sun ga yadda kuke kore su ma daga musulunci, kuma kun kori Masussukar, ya haɗa kai da su, shine kuke ƙoƙarin ku samu haɗin kansu.
Eh, dama kwata-kwata Masussuka a ƙa'ida ta Alƙur'ani mai girma ba ma musulmi ba ne, don Alƙur'ani ya lizumta maka yadda da Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah, yadda da Ƙur'ani da kuma yadda da hadisi, alkitabu wa sunna, bin Allah da kuma bin manzon Allah. Haka Allah ya gina Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, ya ayyuhal ladina amanu. Duk ga sunan suna kira, ayoyi ne kusan guda 11 a cikin Alƙur'ani da suke magana akan bin Allah da kuma bin manzon Allah. Da haka biyayya ce masu cin gashin kanta. Bin Allah biyayya ce mai cin gashin kanta, haka bin manzon Allah ita ma biyayya ce mai cin gashin kanta. To sai ya ce ya yarda da ɗaya, shine Alƙur'anin, amma bai yarda na biyun ba, sunnar Manzon Allah. Gurbin da na ajiye wannan ziyara ta Masussuka, wato gurbi ne da abubuwan da yake yi suka fito fili, wanda a baya idan mun ce mutumin nan ba musulmi ba ne, ko yana da ko Yahudawa yake wa aiki, ko tare yake da Kiristoci, sai a ce ƙarya ne saboda adawar da ke tsakaninmu ne. Amma yanzu ya fito ƙarara, duk mai hankali ya gane cewa Masussuka tare yake da mabiya addinin Kiristanci. Abin da nake kira a kai na ƙarshe, su da 'yan ɗariƙun nan, na ga wasunsu sun fara ankara cewa Masussukan nan fa zai kai su ne ya baro su. To idan ma sun gane, in ma ba su gane ba, ya kamata su gane. Tabbas ba ma cewa dukkan ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan ɗariƙar Ƙadiriya kafiri ne. Akwai waɗanda tsakani da Allah ba su yadda da wasu abubuwan da da su ne ake kafirta ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya ba.
To me yasa ba wuya kun cire mutum daga musulunci?
A'a, dalili ne ke cire mutum. Ita shi musulunci yadda ake shiga haka ake fita. Akwai wasu ayyuka da in mutum ya yi su, ko kaƙi ko kaso, ko kullum da Ƙur'ani yake kwana, dole ya fita. Tun da shi musulunci ana shiga ana fita, akwai ƙofofin da ta nan ake shigowa, akwai kuma ƙofofin da ta nan ake fita.
Kai gashi ka buɗe Masussuka kai tsaye.
Eh, da dama already shi bai riga ya zamo ba. Shi asalin ƙofar da ake shiga, sai ka shiga ta ƙofar ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Daga cikin abin da zaka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sai ka yadda da duk labarin da manzon Allah ya bayar gaskiya ne, daga gurin Allah yake.
Wai me yasa Albayan ya fi kalubalantar Masussuka ne? Sai a ce wai me yama?
Ba abin da ya mana. Masussuka bai mana komai ba face waɗannan hadisai da mu dogara da su wajen fahimtar addini, Alƙur'ani da yake yaƙi da su.
To dole kuma mu yaƙi da shi.
To baka gani a cikin addinin na Musulunci kamar babu haɗuwar kai guri guda, shi yasa har yaje yake gayyato wasu mabiya addinin a zuwa a haɗu bayan zamanin?
Annabi Muhammad Sallallahu ya karantar da mu abin da ake haɗuwa a kai. Annabi ya ce mayya ishminkum fasaira ikhtilafan kathira, wanda ya samu tsawon rayuwa a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Sai annabi ya faɗi maganin saɓanin, sai ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku yi riko da sunnata da kuma sunnar khalifofina waɗanda suke shiryayu masu shiryarwa. Riko da Alƙur'ani da sunna shi ke haɗe kan mutane su koma akan daidai. Yanzu haɗuwar su Masussuka ai ba haɗuwa ba ce ta gaskiya, ai ta ƙarya ce, saboda shi ne bai yarda da ko hadisi guda ɗaya ba, balanta ne ya yarda ma da abin da 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko 'yan Ƙadiriya suka gina a ƙaƙidar su a kai. Kuma yanzu Tijjaniya ba ta a Ƙur'ani, Ƙadiriya ba ta a Ƙur'ani, amma yanzu ya yarda a zo a haɗa kai da su. Da haka wannan haɗuwar tasu, amsar ka, har da Kiristoci, wata wuta ce Masussuka ya hango za ta cinye shi, za ta murƙushe shi. To sai yake ganin bari ya tashi ya nemi jama'a, ya nemi mutane, ta yadda ko dai mutuwar ta zo musu gaba ɗaya ko kuma su ɗan rurrufa ya zama ya samu sauƙi. Don wannan ritayar da yake cewa zai wa mutane, to wannan lokacin ritayar tashi ne Allah ya kawo. To dole ya tashi ya haɗa Kiristoci da 'yan Ƙadiriya da 'yan kaza don ya samu sauƙi. Wannan shine.
A ƙarshe, fadar shugaban ƙasa ta musanta kalaman Donald Trump da ya cewa a Najeriya fa ana kashe mabiya addinin Kiristanci da yawa.
To kan maganar da shugaban ƙasa yi, bari mu faro da ita, Donald Trump. Na ga wani jawabi da shi shugaban ƙasarmu na Najeriya, Alhaji Bola Ahmad Tinubu, Allah ya saka mai da alkhairi, ya mayar da martani, ya ƙaryata maganarsa ta cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya ko kuma ana danne su. Na ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya mayar mai da martani, wanda kuma wannan abin da i abu ne mai kyau, domin Bola Ahmad Tinubu yana cikin wanda al'umma suna munana mai zato. Kaga inda wannan maganar da yawa mutane ba su yi zaton zai iya yin ta ba, kuma magana ce mai kyau, don ana ganin yana aure da Kirista ko kuma ana ganin bai ba addini muhimmanci, amma duba ha gani ya mayar da martani, domin yadda da wannan kawai za su haifar mana da wani rikici ne. Babu inda ake kashe Kirista a Najeriya irin kisan wai dan yana addinin Kiristanci, babu. Bal ma inda adalci za a yi ko ƙara za a kai, musulmin Najeriya ya kamata su yi ƙarar Kiristoci irin kisan da suke musu a Kaduna, irin kisan da suke musu a Filato, irin kisan da suke musu a Taraba, irin kisan da suke musu a kudancin ƙasar nan, ba gaira ba dalili.
Ba ka ganin irin wannan da'awar ta Masussuka ta haɗa malaman addinai za ta iya kawo ƙarshen waɗannan rigingimu?
A ba abin da za ta haɗa, ba za ta rage waɗannan rigingimun ba.
Daga mabiya addinin Kiristanci sun ce haka zai rage.
Ai wato masu yin wannan abin a cikin Kiristanci kai tsaye ba za ka ce da su magoya bayan addinin Kiristancin ba, don addinin nasu bai yarda da wannan ba. Da addinin namu na Musulunci da addinin Kiristancin, duk in ka karanta shi da kyau, ba inda aka karantar da ta'addanci ko kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Da haka ba na zargin waɗanda suke wannan a ce wai suna yi ne dan sunan magoya bayan. A'a, ba mabiya Yesu na hakika ba ne, dan Yesu bai yarda da wannan ba, kuma addinin su bai karantar da wannan ba. Abin da zai maganin wannan, kowa ya je ya bi karantarwar addininsa, zai ga akwai mutunta juna, akwai girmama juna, akwai kuma magana akan wato ainihin kiyaye zubar da jini da sauran abubuwa. Akwai wani abokin gwagwarmayar mu da abokin rigimar mu a kafar yada labarai ta TikTok da ake kira Kibanna, wani barista. Wato Barista Kibanna, ɗaiɗai wanda Barista Kibanna bai wa barazana ba cikin malamai, musamman masu da'awa a ƙasar nan. Ni dai ya nemi namba ta, ya turo min da saƙo na zagi ban san so nawa ba. Ya turo min da saƙon barazana ma, zai sa a zo a yi min duka, zai sa a zo a kashe min, ban ma san so nawa ba.
To akan me?
Haka kawai yake shiga maganganu. Daga cikin ni laifina da shi, wani lokaci ina yaban 'yan siyasa in sun yi abin yabawa, dan ni bana iya yin shiru. Duk wanda na ga yayi abin kware ko abin kirki, ko da bani tare da shi, nakan yaba. Kuma wannan ina yi ne a karan kaina, a fahimta ta. Yanzu misali, ai a satin nan Dauda Kahutu Rarara ya aurar da yara kusan 14. Kaga wannan ko ba komai abin yabawa ne, yadda aure yakan fi ƙarfin mutane a ƙasan nan, ya buwaye ɓangaren maza da ɓangaren mata. An ce shi ciyaman ɗin Rarara ɗin shi ya ɗau nauyin auren gaba ɗaya completely. Kaga wannan ai abin yabawa ne, ko da ko baka tare da shi, amma abin ƙwarai ne. To in mun ga irin wannan muna yabawa kuma muna addu'a. To ba mu da laifin da ya wuce irin wannan a gurin Kibanna.
Amma Malam Usman, anya iya wannan sai mutum ya ma barazana da rayuwa ka dai tuna ko ka faɗi wata maganar wadda ta kuntata
Sosai. Babu. Ai wani da ka yaba ma wanda baya so, shikenan ka zama abin matsala.
To abin da ya faru, kaga yana ta sukar Shehu Buba, wani sanata daga cikin sanatan Bauchi ta Kudu, daga cikin manyan sanatoci kuma a ƙasar nan. Ƙarshe abin da ya faru, an zaunar da shi, ina dalilansa na zargin da yake yi? Babu. To kaga yanzu abin da ya faru, gwagwarmaya ta kai shi yanzu haka yana can a rufe. To muna kira ne, don mun samu saɓani da kai ko mun faɗi wani ra'ayi da ba naka ba a social media, ba zagi ya kamata ka yi ba, kamata ka kawo dalilanka. Sannan kuma ba barazana ya kamata ka yi ba, ka tanaji hujjojin da na farko ka sani ko ba a tsitsiye ka a nan gaba duniya ba, za ka maimaita su, za a tsayar da kai a gaban Allah a ranar alkiyama. Duk wani ɗan social media ya san wannan. Duk abin da za ka faɗa a kan wani ko ka yi a kan wani, ko ba a tambaye ka a nan ba, za a tambaye ka gaban Allah ranar alkiyama. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina ma wannan gidan TV naku fatan alkhairi.
AMC Hausa, hasken al'umma.